Wai me ake ciki ne game da batun tsarin fanshin 'yan sanda wanda yake kwashe gumin 'yan ƙananan yana tarawa manya? Zan muku bayani. Amma yana da kyau ku fahimci ɗaya daga cikin irin mutanen da ke cin gajiyar wannan rashin adalcin. Yana so ya zama gwamnan Nasarawa, amma ya yi watsi da duka iyalansa waɗanda ya kwashe kusan duka rayuwar shi da su, da yawancin 'ya'yansa kamar Amina Mimi, wadda halin yanzu take Faransa, kuma yake ci gaba da muzanta mata. A lokacin da ya shugabanci ne aka cinye kuɗin makamai, amma wai yanzu yau shine yake fitowa ya zargi 'yan uwansa da dukkan mutanen da ya mu'amala tare da su. To wanda ya kasa riƙe matansa da 'ya'yansa, ta yaya za a yi riƙe mutanen jihar Nasarawa? Wannan abin dubawa ne ta fuskar basira. Shi yasa idan muka ce hukumar 'yan sanda na da matsala, to ba kawai muna nufin matsala ce ta masu karɓar cin hanci da rashawa ba, a'a. Matsala ce ta ci kusan ko'ina kuma ta faro tun daga sama. Na san kuna da bayanai da yawa akan wannan mutum. Ku turo musu ta private. To a halin yanzu akwai manyan 'yan sanda daga matsayin ACP zuwa IG wanda yanzu idan haka suka yi ritaya, an cire su daga tsarin inshora na PenCom, saboda haka su ci gaba da karɓan albashinsu kamar yadda suke yi a lokacin da suke aiki. Amma fa idan baka kai wannan matsayin ba, to sai abin da aka gutsuro aka baka. Saboda haka yanzu mafi yawancin 'yan sanda sun gwammace sai abin da ake cewa death certificate ko takardar shaida cewa sun mutu, yadda za a ɗauki kuɗin fenshin su a dunkule a ba su su ji daɗin sa, a maimakon a ringa gutsurowa ana ba su a wulakanci a tozarci. A halin yanzu 'yan sandan da ke cikin tsarin PenCom sun fara da constable, corporal, sergeant, inspector, ASP, DSP zuwa CSP. Su ne za su sha wahalar wannan tsarin pension, kuma su ne aiki ya fi musu wahala a tsarin 'yan sanda. Amma daga kan ACP, DCP, CP, AIG, DIG har zuwa IG ba za su sha wannan wahala ba, saboda babu su a cikin wannan tsarin na pension. Saboda haka menene haɗin wannan tsarin na pension da wannan tsohon IG wanda ya fara bilicin? Rashin adalci. Idan har za ka kai mukami mafi girma a 'yan sanda kuma kana ji kana gani ana zaluntar na ƙasa da kai, baka ce komai ba saboda kai ma za ka amfana daga wannan tsari, to baka cancanci ka zama gwamnan jihar Nasarawa. Kuma idan aka bincika za a ga abubuwa wanda kare baya ci ba akan wannan mutum, saboda labarai irin nashi sun daɗe suna kewaye arewacin Najeriya. Amma tun da yana da kuɗi, yanzu ko za ka ga talaka ya zaɓe shi, shi kuma ci gaba da gasa jama'a a hannu. Ku tambayi 'ya'yansa ko 'yan uwansa ko abokansa, wato cosmate kenan, waɗanda suka yi training tare da su, za ku sha mamaki. Saboda haka idan muna so mu warware matsalar ƙasar nan Najeriya, sai mun fara da warware matsalar tunanin, kuma sai mun kafa tsare-tsaren adalci, mun guje wa barin mutanen da ba su cancanta ba suna riƙe madafun iko, suna shugabanci, suna mulki. Sannan dole sai an yi wa tsarin fenshin 'yan sanda garan bawul. Menene bambancin ministan harkokin noma da shugaban NAFDAC da kuma Control General na Custom? Babu, saboda duka yanzu haka suna gida suna ciyar da iyalansu abinci mai gina jiki mai lafiya, yayin da suka bari ana saida wa talakawan Najeriya lalataccen shinkafa wadda ta riga ta expire. Wannan shinkafa palliative ce wadda ya kamata a ce an raba wa 'yan ƙasa lokacin COVID, amma ba a raba ba. Aka ɓoye, gashi nan har ta expire, sai bayan wata 2 da expire ɗinta shine aka fito aka ce wai ana saida ma'aikatan gwamnati akan naira 40,000 40,000. Saboda me? Saboda nuna musu tausayi da tallafi da jin kai. Shinkafan nan February 2022 aka sarrafa ta kuma ta expire February 2025, amma ba a fito da ita ba sai April 2025, wata 2 bayan ta expire shine aka zo wai za a saida wa talakawa domin a tallafa musu. Abin da ya riga ya lalace, abin da ya kamata a zubar, abin da yake ya zama guba, shine yanzu ma ba za ma a ɗauke shi a bayar kyauta ba har sai an karɓi kuɗi a kansa. Wani irin zalunci ne wannan? Kuma har yanzu babu wanda na ji a cikin waɗannan jami'an ɗaya ya fito ya yi magana ko an fara bincike ko an duba. Kuma talaka da yanzu duk irin bala'in da yake gani a Najeriya, me zai fito ya ce? Ya ɗauki kuɗi ya miƙa wa asusun tarayya, asusun ƙasa, sannan an bashi lalataccen abinci. To ai maza maza a da musu da kuɗin su, sannan duk wanda ya bari aka wannan sakaci a ɗauki mataki a kansa. In kuma ba haka ba, to da hannunku kuna sana ake wannan zaluncin, kuma da ku da su azzaluman duk ba ku da maraba. To jiki ba iri ɗaya ba ne, kowa da irin jikinsa. Wani an yau bai kamu da rashin lafiya ba bayan cin wannan shinkafa, wani sai gobe ko jibi, wani kuma idan ya fara rashin lafiya to har ƙarshen rayuwarsa.